يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, na gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya sake nuna mana wannan zama da ake na girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ƙofar gida mai albarka, a wannan unguwa ta Dala mai albarka. Da ‘yan uwa, makarantar maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana da buƙatar nutsuwa saboda girman wanda ake tattaunawa a kansa. Kullum muna faɗa, yanzu mai jawabi ya ce gwargwadon girman manzan Allah a gurinka, gwargwadon yadda za ka samu madadin manzan Allah. Kowa gwargwadon yadda annabi yake a tare da shi, shine gwargwadon yadda zai samu ganin girman annabi. To wannan makaranta ta maulidin manzo Allah, idan mun fahimci ma'anar maulidi, karanta sira ta manzo Allah da jin halayensa da yawan salati gare shi da yabo ga annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙoƙarin kwaikwaita ɗabi'un manzo Allah, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a haƙƙinsa: wa innaka la'ala khuluqin azim. Haƙiƙa kai ya Rasulullahi, wallahi kana kan ɗabi'a mai girma. To mu 'yan maulidi kullum abin da muke jan hankali, wannan makaranta ta mu ce, wanda bai fahimce ta ba ya bar mana kayan mu. Wanda bai fahimci makarantar maulidi ba ya bar mana kayan mu. Ita wannan makaranta ta masu manzo Allah ce, ta mu'minai ce, domin hidima ga annabi, salati ga annabi, soyayya ga annabi sai mumini. Ba kaya ne na gama gari ba wanda za a ce duk musulmi, a'a, dan kana da'irar islamu ba lallai ba ne ka samu promotion zuwa matsayi na imani. Daga nan kuma a tafi isanu, kamar yadda mashahurin hadisin nan wanda Sayyidina Umar yake faɗa cewa muna zaune a gaban manzo Allah wata rana, sai ga wani mutum ya zo mai kalkal, fari sol, fari bat na tufafi. Har dai ƙarshen hadisi, wannan mutum ya tambayi Islam da iman da ihsan. Wanda yasa nake faɗar haka, wallahi ko shakka babu makarantar maulidi ƙauna annabi take koyarwa. Amma yanzu abin da muke kiran mu ƴan maulidi, surutu da hayaniya ana faɗin annabi. Gaskiya akwai ƙarancin ganin girman manzo Allah. Wannan ya mu ƴan maulidi ya kamata mu ja kan mu hankali, wanda ba ya yi ba ruwan shi. Nutsuwa a annabi da girmamawa. Haka in an fito zagaye da ake na rali, muna da kiran hankalin matasa, mazajensu da mataye, annabi ba zai karɓi wasa ba, annabi ba zai karɓi wargi ba. Da fatan al'ummar manzo Allah za mu riɗa zage dantse wajen ganin kima ta ƙadarin annabi Muhammadu. Mai gabatarwa ya ce zan yi magana akan alfatih lima ugulika, wanda salatul fati yake magana. Asalin salatin yana nan cikin hadisan nan wanda salati ne da sayyidina Ali ke manzon Allah: alfati lima ugulika wal mu'li lil haqq bil haqqi wadani liji shatil abadini. Wanda tun ka duba da la'ilal khairati akwai wannan salati wanda asalin sa hadisi ne na sayyidina Ali. Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shine Allahumma salli ala sayyidina. Shi fa salatin manzo Allah Wato in ka duba Alƙur'ani, surori makkiyai suna magana ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum da makamancin wannan. Wannan aya duk da dai a cikin Suratul Baqara take, Suratul Baqara madaniya ce, amma masana Alqur'ani da ulumul Qur'an aka ce ya ayyuhan nasu ana magana ne da mutanen Makka, amma in ka ji ayyuhal ladzina amanu galibi ayoyin Madina ne. Su Madina da munafukai aka yi gwagwarmaya da Yahudawa da Nasara, ahalul kitabi, musamman Yahudawa. Idan munafukai suna sabotage din manzan Allah, to Allah yana fito da kima ta annabi. In ka duba sura madaniyai kamar irin su Suratul Ahzab, kamar irin su Suratul Fath, kamar irin su Suratul Tauba, kamar irin su Suratul Baqara, irin su Suratul Munafiqin, duka za a ga surori madaniyai munafukai suna kawo ƙalubale a lamarin manzo Allah, kamar suna daɗa zunguro halara Allah ne da nuna girman manzon Allah. Zaka je na annabi aula bil mu'minina min anfusihim, manzo Allah shine mafi cancanta akan mu'minai fiye da kawunansu. Sai ce wa azwajuhu ummahatu, mata manzo Allah iyayen duk mu'mine ne. Ta kaga maganar mu'mine yake tafiya ce tafiya, kaga Allah yana rafkan kan munafukai wanda bai san kima manzo Allah ba. Munafukan nan ba suna sallah, suna azumi, amma dan dole, don Allah ya faɗi ainihin sallata su ra'unan nasa, suna yi ne dan riya. Yana wala yukuruna Allah illa qalilan muzabzabina bayna zalika la ilaha ula'i wala ilaha ula. Ko za ka ji Allah yana faɗar wannan akan haƙƙin munafukai. Sallan matar ya ce, zakat dole suke bayarwa, ga su a gaban manzo Allah, amma ba sa girmama annabi saboda kadamin su kawai Islamu. Ba kowane musulmi ne ba mumini ba. Yawa dan ga mutum yana ta maganar abubuwa na arkanin Islam, bai allaka ya samu zaukin da malam da ya tashi ke magana ba. Zauki annabi imani da shi zauki ne. Za ka ji Allah yana ta faɗar manzo Allah da kariya, har dai ka ji Suratul Ahzab ta tafi. Ka ji Allah yana cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna. Matan manzo Allah ba ɗaya kuke da sauran matan duniya ba, matuƙar in kun ji tsoron Allah. To ina matan manzo Allah suka samu kima da daraja da ɗaukaka? Sai albarkar manzan Allah. Ta kai nisa annabi, matan na annabi ne. Shi yasa maganar ziyarar manzo Allah da malam ya magana, wasu waɗanda ba su fahimci ma manzo Allah ba, ba su fahimci komai a cikin kimarsa ba, suna cewa masallaci, masallacin ta kai masjidun nabi, kamar da aka ce ya nisa annabi. To masallacin saboda ya danganci manzan Allah ne, shi sa ya yi daraja. Saboda haka za ka ga Alƙur'ani yana gaya mana wannan, saboda shi littafi ne mu'jiza mustamirra wanda take nuna girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai da tafiya ta tafiya, Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Allah yana salati, inna Allaha yusalli, haka malaman suke fasara mana masu ladabi a janabin manzon Allah, dan ba za ka yi ishtirakin Allah da mala'iku ba. Inna Allaha yusalli, Allah yana salati, wa mala'ikatahu, mala'ikun Allah ma, saboda tawun din nasabarta ta inna Allah ce, harfin tawkidi ne ko harfin nasabi inna.
Sai wa mala'ikatahu, da mala'ikun Allah, yusalluna, sai ya kawo fi'ili mai continuity, mai ci gaba, mai ci gaba, mustamirrin fi'ili ne. Yusalluna, suna salati, alan nabiyyi, ga wannan dai annaban. Kajan ce annabiyu, an yi shiru, manzo Allah kenan. Shi za farkon sura ta ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu taqillah, manzo Allah kenan. Duk ala taqwallah ya rasulullah. Wannan sura abin da take magana kenan, annabi taqillah. Sai Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, suna salati ga manzon Allah. Allah yana yi, mala'ikun Allah suna yin salati. Ka sa ka'ida, ni ba na iya jawabin ana hayaniya, shi sa ban cika ma zuwa gurin maulidi ba. Daga gani ana yawan gayyata ta, abinda nake tsoro hayaniya, saboda annabi geji ne da shi. Kuma wannan harka ta abaral hawa, tun sanda ta bayyana shekarun nan, tun sanda media ta bayyana, kawai muka shiga cikin ta. Wanda zai kama shafi kawai muna gida sai program mu saki, shikenan, a nitse a makaranta kowa ya ba a daga, saboda lamarin manzo Allah. Wallahi Allah gafarta mala, lamarin nan na annabi, lamarin maulidi ba wasa bane. Kaga dai daga brigade na tonan, daga Tudun Wada, ni kaɗai nake wa nan maulidi, ko da yake daga nan Madabu na tafi gidan sho Malam Inuwa, ga jikansa nan ma, dan ƴarsa da sunan mahaifiyarsa, shi ma Muhammadu Inuwa ɗin ne. Daga nan Dala na koma can, amma ni kaɗai na je can 94. Amma yanzu a maulidin da ake na jilsa ta rana, in yi ta babban mai hankali, duk Kano ba inda ake taruwa irin gurin, duk Kano kau. Ba fa maulidin dare ba, da rana dai a baro garuruwa, jihohi, local government 44, a zo a taru. To ba ma hayaniya ne a gaban annabi, shi sa muka samu wani albarka. Shi sa in na ga ina jawabi ana hayaniya sai takaita. Saboda me? Saboda ni nake jin me nake ji. Eh, ni nake jin me nake ji. Da'ira annabi ta fi ƙarfin wasa, wallahi ta fi ƙarfin wasa, ta fi ƙarfin wasa. Annabi ba wasa ba ne. To Allah yana salati ga manzon Allah. Ya yi wallazina amanu sallu alaihi wa sallimu. Sai Allah ya ce ku yi salati. Ba a gayyaci musulmi ba, ba ya ayyuhan nasu ba, ya yi wallazina amanu sallu alaihi, ku yi salati, fili amri ne, wa sallimu, ku miƙa annabi wuya gaba ɗaya, tasliman kai tsaye. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul khiyaratu min amri. In annabi ya kaza, da mutum ya ce inna ma ba haka aka yi ba, munafiki sunan mutum. Taslimi ake yi. Shine nake shabba mutane, kaman wanda ya je gaban wanzami, kuma wanzamin na gargajiya, kuma shi wanda ake askin dattijo yana jin daɗin askin, yana linshe idansa, ba sai an sa masa madubi gaba da baya ba. Ka san an je ɗakin aski ga madubi gaba da baya na yan zamani ne, wayan an yi masa barna ce a ai askin gargajiya za ka ba da cije zauna kawai gaban wanzami ya yi lif, saboda imani ma a sa aska a hancinsa, wai kuma ana sa aska ba wai bacci kai in banda imani a sa aska a hancinka ana rara cewa kuma bacci kana gyangyaɗi. To kaga wannan iman sallimu ne tasliman. To wannan salati da aka can yi magana alfati lima gulika, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi in an faɗi, ko sayyidina Muhammadin nil fatihi in an yi naƙalu. Sayyidina Muhammad Rasulullahi kenan. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Zaka ji na Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Annabin da yayi hannu da zabai a dai cikin suratul Madaniyya din fatau, innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Haka dai man yuti rasula faqad da Allah a suratul Nisa, madaniyya ce dai. Haka dai zaka ga ana nuna da mu'minai saboda a jawo hankalinsu. Allah zai wannan manzo namu annabi Muhammadu, to shi ake wa salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Kwangilar salati, Allah ne ya baka kwangilar, ya sai kwangilar, ya sa ma akawun ɗinka, ya sa kuɗin kwangilar a cikin akawun ɗinka. Dan baka isa kaiwa na salati ba, da ka juya ka juya sai Allah ya ce ce in yi dan ta Allahumma salli ala dama ai huwa alladhi yusalli ala nabi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, yana yin dama. Saboda ka halitta in kaga ka tsinci kanka a cikin me wa annabi salati, to kai godiya, kai godiya, kai godiya. Allah mun gode. Sai Salat Fatin nan da muka karanta, salatin sayyidina Ali, hadisi al-fatihi mabudi lima ugulika, shine mawdu'in da zan yi magana akai. Al-fatihi, shi annabi mabudi ne, saboda ya an ce al-fatihi ne saboda ala harfu jarrin ne, tunda ya ce ala sayyidina Muhammadin, tun daga sayyidi Muhammadin sai ce al-fatihi lima ugulika, sai ce wal khatimi, tun dai aikin ala ce anan. To lima ugulika, ga abin da yake aka kulle. Alfati mabudi ne lima ga abin da ugulika an kulle, ya kawo shi mabani lil majhuli a ƙa'idar li'irabi. Lima ugulika, ga abin da aka kulle, annabi mabudin abin da aka kulle ne. To ma ugulika, me aka kulle din? Me aka kulle? Ya buɗe shi, ya zo da ma'auni na fa'ilu alfati, domin ya ce alfati ma'auni ne na fa'il. Akwai miftahu na mafa'ulu ne shi Rasulullahi, amma nan alfati shine salatul fatihi din da wasu ke cewa salatul fati. A'a, wannan ra'ayinka ne can da kake so ka izgilanci a janabin annabi. Shi ko duk wanda ya janabin manzo Allah izgilanci, la ta'taziru qad kafartum ba da imanukum, jumhuratu tauba. La ta'taziru qad kafartum ba da imanikum. Ba a izgilanci a janabin manzan Allah a gama lafiya, wallahi ba taɓa yi ba, saboda lamana ce, inna shani aka huwal abtar. Shi sa duk waɗanda suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam izgilanci, daga na farko har na ƙarshe, ba sa gamawa lafiya. Taka tsantsan ake a wannan janabi. To alfati lima ugulika, saboda ga malamai, ma ugulika, abinda aka kulle, ma ugulika, me aka kulle? Kulle ma su Allah magalubun, ta abin da ba Allah ba a kulle yake, zuwan annabi ya buɗo abu. Duk abin da ba Allah ba, annabi ne mabuɗinsa. Hatta mu san girman annabin, annabi ne mabuɗin sanin a san girman annabin. Salatan tu'arrifuna biha iyyahu. Ma abu ne mubahami, abinda a to ya me salati ya kawo magulika, sai ai kimar sayyidul wujud. Dama in kaji Allah yana magana da manzo, dai ya masa magana da ma tsakanin Allah da annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sai dai ai magana ta rufe, domin Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahi bi shawul Islam. Shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya san manzan Allah in ba Allahnsa ba. Allah kaɗai ya san manzan Allah. Sai dai ka ji ana ma ugulika, abin da aka kulle, abin da aka kulle. To me aka kulle? Mun faɗi wannan. Sai ka ji Allah yana wanne jami idza hawa ma dalla sahibukum, mai korewa ce ta wannan maɗin, wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla. Can zaka ji Allah na wa auha ila abdihi ma. Wannan mubahamin alfati lima ugulika, wato ya yi igtibasi ne da girman annabi da Allah yake nuna mana cikin Alkur'ani. Fa auha ila abdihi ma auha, sai Allah ya wahayi ga bawansa ma auha, irin abin da ya wahayi. Wannan abin da Allah ya yi manzon Allah wahayi, babu wanda ya san wannan abin sai Allah. Mun sai da Aisha ta ce da manzon Allah, ya Rasulullah, me Allah ya yi wahayi gare ka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaya abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya koye shi, ya kashi mubahami, ni zan yi bayyana shi.
Ma auha, fa auha ila abdihi ma, Allah ya wahayi ga wannan bawa nasa, ma auha, abin da ya masa wannan wahayin. Menene, menene? Daga Allah sai manzo Allah. Fa auha ila abdihi ma auha. Ma kazabal fu'adu ma ra'a. Ma kazabal fu'adu, zuciyar manzon Allah, fu'adu bata sarrafantar da ma wannan abun, wannan abun da wannan abun. Kamar yadda alfati lima ugulika, wannan abun da wannan abun. Ma kazabal fu'adu ma ra'a. Zuciyar sayyidul wujudi bata sarrafantar da abin da ta gani ba. Suratul Najmi ta ce, afatumarunahu ala ma yara. Kwa ja da manzon Allah a bisa abin da yara, annabi yana gani. Wa ma yara Rasulullah, manzon Allah me yake gani? Ma yara, ba fa ra'a ba, can ra'a ne, amma nan yara ne. Annabi istimrari yayi a bisa wannan gani, sallallahu alaihi wasallam. To wannan alfati lima ugulikan nan, wato wani abu ne mubhami a ilimin manzo Allah. Allah sai ya ce wa allamaka. Can Qur'ani ta farko da mun ji ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati wa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wannan haƙƙin Annabi Adamu kenan. Annabi Musa alaihi salam, zaka ji Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Amma a haƙƙin sayyidul wujud, a haƙƙin manzo Allah, sai ka ji Allah ce wa allamaka ma lam takun ta'lam. Har yanzu dai da wannan ma din ake magana da manzon Allah. Wa allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya sanar da kai abin da da baka san shi ba. Ma menene? Ma dai, ma ɗin nan ce dai wannan abun, wannan abun. To haƙiƙa sanin lamarin manzon Allah sai dai Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama fati lima ughliq, shi ya buɗo mana tauhidi sai da wujudi. A kaɗaita Allah, abu Allah, manzo Allah ne mabuɗinsa. Manzo Allah ne ya buɗo sallah, manzo Allah ya buɗo azumi, manzo Allah ya buɗo zakka, manzo Allah ya buɗo aikin hajji, manzo Allah ya buɗo sada zumunta, manzo Allah ya buɗo sanin kadarin waye dan adam. Duk alfati lima ughliqa ne. Idan ma ka ji kana shauƙi, kana zauƙin, kana girmama manzo Allah, alfatihi lima ne. Wannan zama na maulidin manzo Allah alfatihi lima ne. Yau maulidi ya cika duniya. Akwai wani maulidi da aka yi a ƙasar Yemen, yanzu yana ta trending a sama. Yanda ɗan adam, yanda ka san ana yayyafa wato tururuwa ko taron tururuwa ko kiyasai, haka za ka ga al'umma maƙiya maulidi suna ƙiyayya ga maulidi. Shi kuma maulidi yana ta ƙara ɗaukaka. Saboda me? Saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa manzan Allah alƙawari zai ɗaga darajar manzan Allah, wa rafa'ana laka zikraka. Lamarin annabi ya cika duniya. Saboda haka yan uwa, mu gode wa Allah da Allah ya ajiye mu a cikin wannan makaranta ta ganin kimar annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda zan rufe da shi, wanda ya jawabai Allah ya ƙara masa lafiya, yake cewa yaƙoƙin nan da ake a arewacin Najeriya, kamar Zamfara, Katsina da sauransu, nan Kano babbar matsalar da ake fama da ita harkar kwacen waya da faɗan daba. Allah ya ɗauke mana waɗannan matsaloli. Allah, muna tawassali da Sayyidina Rasulullah. Najeriya gaba ɗaya Allah ya ba mu zaman lafiya, especially arewacin Najeriya, waɗannan jihohi. Wa ala khasati, in haɗa da can da can, Kano mu Allah ya ba ta zaman lafiya. Allah ya dawo mata da cinikayyar ta, gari ne na girmama manzon Allah.
Kuma duk inda ake girmama manzon Allah, to Allah baya wulaƙanta gurin. Kano Allah ya mata albarka tun tale-tale, amma sirrin ta ƙauna annabi. Kalmar da ya ƙarshe cewa gurare da yawa gwalagwalai da diamond ake kwakowa sai a kori mutane, sai dan saba misali ce kamar da laɗin nan sai a kori mutane. To Allah kada ya kawo lokaci duk da shi ma yayi addu'a haka, amma sai na ji dirim, sai na ji dan dirim a zuciyata. Amin afuwa da Allah. Gaskiya lokacin da ya saki magana sai na ji dirim. Ai Kano alfarmar sai da rubi da sai dai busar Israfil nan kuwa gaba ɗaya ce. Wai za ni fuka fisuri fala an sa bai nan yau mai zin fala ta salo. Kano tana nan daram daram, ba fata yi ba, dama dai misali ya buga, kuma shi ma yayi addu'a. To muna karawa Kano, duk abin da mutum ya kullo mata na sharri kowane iri ne, Allah ya wargaza shi da sauran arewacin Najeriya, domin ita Kano ita ce uwar arewacin Najeriya. Muna maganan nan a midiya, amma muna baiwa sauran 'yan jihohi haƙuri, amma sun san gaskiya ce, ba wai ta'assubanci muke ba ko hamiyya. Wallahi gaskiya ce, Kano ita ce uwar arewa. Yanzu duk waɗannan matsalolin da ake a arewacin Najeriya nan, duk wasu su sun dawo Kano. Daman uwa ce. To Allah ya daɗa kare ta, kuma Allah ya dawo mana da zaman lafiya din gaba ɗayan arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Shi wannan mai gida wanda ya assasa wannan lamari na annabi, girmama annabi shine babban arziki. Allah ya ƙara girmama shi a lahira, shi mai gidan da duk waɗanda suke asalin gidan, asalin gidan dan gida a jikin dutsen Dala, ai kaga su ne Hausawan asali, ko su ne ma Kano din ne, ko dai daga Gayan ne, ko daga dai ina ne dai, amma da da aka tafi kirari ana cewa Dala tushen birni. To ka nan ce tushen birni din. To Allah ya ƙara tabbatar da alhairi da zaman lafiya. Allah ya cikan wannan mai gida, iyalansa yana raye, to mahaifinsa fa, to Allah ya jadda mahaifinsa rahama, shi kuma Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa rayuwa mai albarka, Allah ya albarka ga zuri'ar wannan gida da suke girmama lamarin annabi. Duk wanda yake girmama annabi, wallahi Allah ya girmama shi. Ɗaya aka san ma haka yake wallahi. Allah ya bar mu cikin ganin girman annabi. Masu katobara a janabin annabi, Allah kada a kama mu da laifin wawaye ga ƙotaraye, kuma duk wanda ya irin wannan ba zai gama lafiya ba. Allah ya tsare mu. Kuma mun gode da aka yi mana kyakkyawar shaida, ake kai mana katin gayyata a kowane lokaci. Dama ina ta rarrabe kada a samu saɓani, don gobe ya zama cikin birnin Zaria, kar a samu saɓani. To kuma Allah sai ai zamana an samu sabanin lissafi kaɗan, amma duk wannan wato shakku la yantiqu fil hadis, sabanin yau 18 ko wasu 19, duk wannan mu dai nutso muke a cikin lamarin manzon Allah. Duk ɗaya ne da wancan da wannan, kamar yadda babu yake ta duk ɗaya yi tubarin miya, da masu 19 da masu 18 duk abu guda ne. Mun gode wa Allah, Allah maimaita mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ila liqa'i.